أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
To, mun san wannan sura dai abin da take karantarwa kore al'adu a komo ga hukuncin Allah. Bayan an iske mutane kashi huɗu, musulmi waɗanda sun kai imani da waɗanda yake gaba ɗaya ba su ce su muminai ba daga cikin jahilai, sannan kuma da munafiqun waɗanda sun kace sun shiga musulunci da baki amma zuciyarsu ba ta shiga ba, sannan kuma da muyagun malamai su ne Yahud, da yadda an kai fama da su, kun ga an keɓance su da kira kuma an faɗa musu ni'imomin da an kai musu don su yi imani, duk dai abu bai yi ba. To yanzu ga abin da aka tafe, muminan ƙwarai kada muyagun malamai su karkatar da ku, ko kuma duk yadda an kai wa'azi gare su ba su saurare. Don haka wato wannan aya da aka tafe. Wa ba da an da al-yahud ila al-islam, bayan wato ya kira Yahuda zuwa ga musulunci domin su ne malamai a wannan lokaci. Wa zakarahum bi kulli ma fihi taltifun li qulubihim, kuma ya tunatar da su ga duk abin da yake akwai tausasawa ga zukatansu, li yuminu don su imani, amma duk da haka fa abu suka ki. Iltafata siyaqu ila almu'minin, bayan kanan da sun kaki sai aka mai da magana zuwa ga mu'minai, mubayyina anna al-yahuda la yu'minu, wato gaya wa mu'minai cewa wato yahudu dai muyagun malamai ne, ba za su yi imani ba bima ja bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za su yi imani da abin da annabi ya tawo da shi ba, duk yadda an ka lallace su, don kada su rudu da shi, kada su rudu da su. Wa sababu zalika, kuma ya faɗi sababin abin da yasa ba za su yi imani ba. Fa qala ya ce, afatar ma'una yu'minu lakum, ku mu'minne kuna tsammanin yahudu su yi imani lakum saboda ku, wa qad kana fariqun minhum, alhali wasu jama'a daga cikin su sun zan wato malaman su kenan, yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah, wato suna jin maganar Taura suna karantawa, thumma yuharrifuna, sannan su karkatar da maganar Allah min ba da maqalu, bayan sun fahimce shi cewa haka ne, amma duk da haka su ki. Wa hum ya'lamun, sun san annahum muftarun, sun san ƙarya suke yi, amma duk da haka suke. Sun san wannan magana Allah ce wadda an ka saukar gare su Taurat, ga sifar annabi an yi kuma an yi umarni da zakkuwashi, shi kenan sai su ce a'a, maimakon su ce fari sai ce baki ai ne, wancan baki ne. To wanda ke yin haka na tsammanin imani gare shi. Saboda haka ku mu'min ne fala tadma'u, kada ku yi tsammani. Falahum sabiqatun fil kufr, suna da wani abu wanda ya gabata ya tabbatar da kafircin su sun, saboda haka kada ku yi tsammanin su musulunta. Ci gaba. Wai za laqul ladina
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
To kuma ga abin da ke nuna war sun san gaskiya amma ba su sun kiya ne. Wa idza laqul ladina amanu, in wato suka haɗu da waɗanda sun kai imani, su yahudu in sun ka haɗu da muminai dan ƙwarai, wato akwai alif. Qalu amanna, sai ce mun yi imani, ai aramna bi anna Muhammadan nabi, mun san annabi Muhammad, mun san Muhammad annabi ne na gaskiya, wa huwa al-mubashshir bihi fi kitabina, shine an kai bushara da shi ga littafin. Wa idza khala, kuma shi ma akwai alif. Wa idza khala balum ila bani, amma in sashen su yayi wafinta da sashe sun ka kadaita, sun ka koma su kadai. Qalu ay albalu sakituna lil ladina akhbaru almu'minin, waɗanda ba su yi magana ba sai su ce mu waɗanda na yi magana, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, za ku ba su labari ga abin da Allah ya buɗa muku, Ai arafa kun ya sanar da ku fi taurati min nati Muhammadin. Yace dan me kuke gaya musu kuce abin da bin Muhammadu da sun kai gaskiya ne, dan me kuke gaya musu? Wato su su tsora zargin juna. Wasu daga cikin su waɗanda ke cewa eh, mun san abin da Muhammad yake faɗa gaskiya ne, mun sani kuma shine an ka aiko cikin littafin mu, kamar yadda kuma shine littafin mu ya bushara. In sun koma daban, sai dangin su waɗanda ba su yi wannan magana ba sai su suna zargin, suna cewa dan me kuke gaya musu? Li hajjukum bi inda rabbikum, don su yi husuma da ku wajen Ubangiji. Wato domin in kun gaya musu kun san haka ne kun kaki, ranar lahira za su ce ma Allah ai sun sani har sun gaya muna abin gaskiya ne suka ci. Eh, to wa yuqimu alaikum alhujja, fa ai da hujja kan ku bi tarki tibai ga rashin bin sama ilmikum da sidqin, tare da kun sani wannan cewa gaskiya suke yi. Afala ta kin shin ba ku hankali, wauta ne kuke yi ku ce musu kun san haka ki gaskiya ne sannan kuma ku kibi? Zalika wa fatanta bihu lahu, wa ta gudan ku halka. Kun gane wannan? To ci gaba.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamun, sun su yahud masu wannan ba su sani ba anna Allah lama yasiruna, Allah ya san abin da suke yi suke asirtawa tsakanin su, wa ma yu'linu, kuma ya san abin da suke bayyanawa, ai ma yakhfuna, abin da suke boyewa, ma yusirun, da abin da suke bayyanawa, min zalika, na wannan magana da suke yi, wa gairahu, da wannan.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
To wa minhum, akwai kuma daga cikin Yahudawa ummiyun, waɗanda yake rawani ɗaya gare su na malanci, ba malamai ba ne, ba su san komai ba, wato ummiyye ne, ba su taba karatu ba, la alamun kitab, ba san rubutu ba, san Taurat ba, illa amani, sai tatsuniyoyi kawai waɗanda sun karike cikin ka, ai akazib talaqawha min ru'asaihim, sai ƙarairayi waɗanda sun karɓa daga shugabannin su, wal akazib, da ƙarairayi, laysa ilmin, ba ilmi ba ne, bari hiya jahlun murakkabun. Domin in mutum an ka shirya mai ƙarairayi ya riƙe na cewa kaza zai amfane ka, kaza ba zai amfane ka ba, in kai kaza za ka samu ladar kaza, kun ga waɗannan shi ɗaya sun ka riƙe da ka. To ahu itiqadin nashin, ko kuma wato sai wato aqida wanda yake ta faru an taqalidin, bisa ga taqalidi, sun tsitsai iska ubannin su na bin abin da suke so sun kabi, Kwaikwayo kawai.
wato kwaikwayo.
Wa inhum illa yadhunnu, wato su waɗannan jahilai wato ba ko wato ba su da wata sifa fi jahilin nubuwatin nabi, in sun ce annabi ba gaskiya ba, wa gairi ko mutun da suke yi shi ma yakhtalifuna hu, ga abin da suke kakawa na ƙarya, ba su zamo ba illa yazunnuna, fa sai zato kawai suke yi, zannan wala ilma lahum, da ka suke yi, ba su da ilimi, ba su da komai, sai dai kawai sun bi wato abin nan kwaikwayo ko kuma abin nan tatsuniyoyi. To ci gaba.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
To kuma daga cikin Yahudu dai akwai wasu waɗanda yake malamai ne, amma sai su ta kaka abubuwa su ce daga Allah an yake. To su kuma don haka an kace fawailun shiddatu azabin, tsananin azaba ya tabbata lil ladina yaktubuna kitaba, ga waɗanda yake suna rubuta wal littafi bi aidihim, da hannunsu, wato su kaka ƙarya su rubuta, mukhtaliqan ne su suka kaka suka abin nan da kansu. Sun mai quluna hadha min indillah, suke wannan daga Allah yake, ai haka Allah ya saukar da shi. Da ya sharu bihi samanan qalila, don su sai yan kuɗi kaɗan da shi na wato abin nan al'amarin duniya, kamar su ce an saukar mu wali wane da abu kaza. Ko kun ga wato abin nan ƙarya ne. Wa humul yahudu, sune yahud, gayyaru sifatan nabi, sun sake sifa annabi taura, sun sake ayar rajmi, wato in mutum ya zina ayi mai haddi na jiha wa gaira hada wannan su, wa katabuha ala khilafi ma unzila, suka rubuta ta ba kamar yadda an saukar da ita ba.
Wa yulhaqu bil Yahudi ma hadha hadwan, duk wanda kuma ya bi hanyar su daga cikin musulmi fil waqtil hali, cikin wannan lokaci, shi ma yana daidai da su. Ya ce ga wannan abu an saukar daga Allah, alhali Allah ya ce bai saukar da komai. Sai an dai ba ya ce an saukar ba, ai kaga bai tsaka wani abu ba kenan. Sai in ya ce an saukar min ƙarya. Wailul lahum mimma katabat aydihim, bon ya tabbata gare su saboda abin da hannayensu sun ka rubuta min al-ikhtilaq, na ƙarya, na wata tahrifi, da karkatar da gaskiya. Wa wailul lahum, bon ya tabbata gare su ma kasabuna, ga sana'ar da suke yi, domin wannan sana'a suna samun kuɗi ne da shi. To bon ya tabbata gare su ga abin nan da suke samowa, wato wuta ce suke tarawa. Allah tsare mu. To wa qalu.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
To kuma ya faɗi wata sifa wadda yake su duka da malamansu da jahilansu sun yi tarewa gare ta, na cewa wato ai su jikokin annabawa ne, ba su shiga wuta sai lokacin da tsayi wani abu ya samu, gashi nan tafi. Wa qalu, suka ce, ai lamma wa'adahum annabi sallallahu alaihi wasallam, aw wa'adahum annabi an-nar, lokacin da annabi ya tsoratar da su da wuta, sun ka ce lan da masanan naru, ai wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'duda, sai kwanuka kidayayyu, kalila, yan kaɗan. Su ne kwanukan nan 40 waɗanda ubannin mu sun ka bauta ma ɗansa nan, wannan ɗaya ne za a yi muna azaba, saura ko an gafarta muna, mu jikokin annabawa ne. Qul wa thumma tazulu, sannan azaba ta gushe. Qul lahum ya Muhammad, wato an ka Allah ya ce ma annabi ka ce attakhasum inda Allah adam, kun riƙe wani alkawali, akwai wata takarda ta alkawali wadda an ka ba ku nace Allah wuta ba za ta shahe ku ba sai cikin kwanan 40 kawai? Kun fahimta ko? Falan yukhlifa Allah ahadakum, alhali Allah ba zai saba mu wannan alkawali ba, ya rubuta takarda ya ba ku wanda yake kuma ba zai saba ba, duk abin da kun kai ba za a yi muku azaba ba sai cikin kwana 40 dai. Am taquluna Allah ma la ta'lam, ko kuna faɗa ma Allah abin da ba ku sani ba, ku kaka ɗaya ku jingina ga Allah da ka. Kun fahimta ko? To ci gaba.
بل من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bala, wato na'am, tamussukum, ay wato wutan nan da kun kace ba ta shafar ku sai kwanuka kaɗan, a'a, tana shafar ku. Wa takhluduna fiha, kuma ku dawwama a cikin ta. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata abin da baya da kyawo na kafirci, wa hada bi khadiyatu, wato laifin sai kewaye shi, wato har ya mutu kenan yana yi bai tuba ba, ya mutu cikin kafirci. Fa ulai ashabun nar, wadannan su ne yan wuta, kun fiya khalidun, su masu dawwama ne ciki, ba abin nan aikin ubannin su bai amfanin su, wato kowa sai yayi. To ci gaba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To wallazina amanu, waɗannan da yake sun imani, wa amilu salihati, sun ka aikata ayyukan ƙwarai, ko da ba cikin yahudu suke ba, ko cikin wa suke, ko cikin gwari ne, ulaika ashabul janna, waɗannan su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, su masu dawama ne ciki. Saboda haka ba maganar dangantaka ba ce, duk wanda yake dan abin nan imanin sa yayi jinkiri da shi, to dangantaka shi ba ta gaugawa da shi. To ci gaba.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القرب واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
To sannan ya amwaku ayyuhal mu'minun ko wato ku tuna ya ku mu'minai liya qada ukum fi imanil yahud, ku mu'minai ku saurara don kada ku sake tunanin yahudu za su musulunta, domin akwai wasu abubuwa wanda yake suke ce ma commandment 10 waɗanda an ka ba su, waɗanda yake duk sun ga cikin littafin su ma sun bar su, ga sunan. Wato iz akhadha Allah iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, wato lokacin da ka tuna ma mu'minai don kada su yi tsammanin Yahudu za su musulunta, domin gashi mun riƙe alkawalin bani Isra'ila cikin Taurat, wa qulna lahum, mun ka ce musu la ta'budu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Wato kenan abin nan an yi wannan alkawali guda kenan. Wa bil walidaini ihsanan, sannan kuma ku kyautata ga uwaye, wato kyautatawa ga uwaye, ba bi ba, kyautatawa. Uba ba abin sa sai yayi abin da daidai da shari'a, amma kyautata masa wannan ko kafiri ne. Kun gane? Wa dhil qurba wal yatama, haka nan kuma a kyautata ma dangi, wato ƴan uwa, ammomi da sauran dai dangi, ko wani gwargwadon hali. Wal yatama kuma a kyautata marayu waɗanda ba su da ubanni. Wal masakin kuma a kyautata miskinai waɗanda yake ba su da abinci, a taimake su gwargwadon hali. Wa qulu lin nasi husna, ku faɗa ma mutane magana mai kyawu, min al'amri bil ma'ruf, wato in kaga mutum na abin da baya da kyawu ka umarce shi don shi alheri, wato da ya komo ga hanya. Wannan ya anil munkari, kuma da hani daga abin da an kaki, wato ku zan gargaɗi kenan. Wa sirqi fi sha'ani Muhammad, sannan kuma ku faɗi gaskiya ga al'amarin Muhammad. Wa rifqi bihim, sannan kuma ku yi tausayi ga musulmi, ga mutane. To sannan wa aqimu salata, ku tsai da sallah, ai ma furida alaikum, abin da aka faranta muku fi millatikum na addinin ku tsai da sallah. Fa qabiltum zalikum, karɓi wannan, kun ga wannan takwas kenan ko? Thumma tawallaytum, sannan kun ka kauda kai, ai a aranta kun kauda kai anil wafa'i bihi, ba ku cika wannan alkawali ba. Fihi iltifatun anil ghaibati, don da ana gaya wa musulmi ga abin da fa an ka azama yahud, sannan aka komo ga yahudu an ka ce sai kuka kauda kai kun ka ki, saboda aka ashe kenan sai kun ka kauda kai kun ka ki, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku yahud. Wa antum muridun, kuna masu kauda kai, wato ubannin ku na masu kauda kai. To in ya ban haka ne, wato yaya kenan ake tsammanin su musulunta, abin da a cikin littafin su ma sun kirke shi, balle sabo? Kun fahimta ko? Wato ku ba da zakka, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Wato wannan duk yana cikin abubuwa 10. Sau yanzu mun faɗi takwas kenan. Shine abin nan, abota ma Allah shi kadai, a kyautata ma uwaye, a kyautata ma dangi, sannan abin nan marayu, sannan miskinai, sannan a wa mutane magana mai kyawu, shine a zan yi musu gargaɗi, kuma abin nan a zan shiryar da su, sannan a tsaye da sallah, a ba da zakka. Waɗannan su takwas kenan ko? Saura biyu. Sannan ku yahudu waɗanda an ka umarci ubanninku da shi kun ka kau da kai, wa illa qalilan, sai kaɗan daga cikin ku sun kai, wa antum muridun, kuna masu kau da kai. To yaya kenan ake tsammanin imanin ku? Kun fahimta ko? Ci gaba.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
To ga cikon wato abin nan 10, abubuwan alkawali 10. Wa idza akhadna mithaqakum, ka ambata kuma lokacin da mun ka karɓi alkawalin ku, wa qulna, mun ka ce la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinainan ku, kada wani ya kashe wani. Ai abin nan turiquna ha bi qatl ba'alikum ba'lan, kada ku zubar da jinainai, wato wani ya kashe dan uwa. Wato wannan shine na tara. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku kori dangin ku daga cikin gidajensu, kada a hidda mutum daga cikin gidansa. Wannan shine na 10. Ay yukhriju ba'dukum ba'dan min dari, kada wani ya hidda wani daga gidansa kuma. Thumma qaratun, sannan kun ka tabbatar da wannan alkawali, kun ka ce kun yarda da shi. Wa antum tashhadun, kuna shaidu akan kawunan ku nake kun yarda da wannan.
Ay fa'alahu abakum, ubanninku sun yi wannan alkawali, wa antum raditum bihi, kuma kun yarda da alkawalin su, wattaba'tum atharan, kun bi gurabun su. Kun ga wato alkawali 10 kenan. Kun fahimta ko? Na biyu sun kau da kai sai kaɗan. Na wannan na farko takwas sun kau da kai gaba ɗaya sai kaɗan. To biyu ɗin nan kuma na ƙarshe ga yadda yake. Summa antum, wato wa idza akhadna mithaqakum, kuma lokacin da muka ambaci, muka karɓi alkawalin ku, la tasfikuna dima'akum, ba ku zubda jinan ku, wato ba ku kashe juna, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba ku hidda kawunan ku daga cikin gidajen ku, ay la yukhriju ba'dukum ba'dan min darihi. Thumma aqrartum, sannan kun kai iqrari, qabiltum zalika al-mithaq, kun ka amshi wannan alkawali, wa antum tashhadun, kuna shaidu akan kawunan ku. Wato domin ubannin ku sun aikata haka nan, ku kuma kun yarda bi fi'lihim wa tabatum atharahum. Thumma antum haula.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما يعملون.
To, summa antum haula, sai ga ku ya ku waɗannan Yahud, bayan ga waɗannan alkawulla guda biyu. To, wa idza summa antum haula, sai ku ga ku bayan wato an hana ku waɗannan abubuwa yana cikin alkawulla waɗanda an ka rubuta muku, sai ga ku ya ku waɗannan taqatuluna anfusakum, kuna kashe kawunan ku, wato kuna zubar da jinainan ku, sannan kuma kuna hidda wasu jama'a daga cikin gidajensu bayan an yi alkawalin ba za ku yi su ba. Wa antum tashhadun ko? Summa antum haula, sai ga ku ya ku waɗannan taqatuluna anfusakum, kuna kashe kawunan ku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarikum, kuna hidda wasu jama'a daga cikin ku daga gidajensu, tazaharuna alaihim, kuna taimakon wasu akan su. Kun fahimta ko? In wasu za su abin nan za su yaƙe su, sai ku taimake su. Ai abin nan bi khulafa'ikum min al-arab, wato kuna taimakon, kuna abin nan neman taimako da abokan rantsuwar ku na daga Larabawa, wato akan dangin ku. Hala kaunikum mutalabbisina bil ismi, kuna masu kwakuwa da zunubi ko haɗuwa da zunubi, wal udwana da zalunci. Wa iyatukum usara, wato bayan waɗannan abubuwa kun saba, an ce kada ku kashe juna kun kashe, kada ku hidda juna daga gidaje kun fitar. To sannan bayan haka nan, wa iyatukum usara, in kamammu suka zo muku tufaduhum, wato in an kai yaki an ka kama dangin ku, kuma sai ku yi fansar su. Kun fahimta ko? Alhali fansar nan tana cikin abubuwan da an ka ce domin tana cikin kyautata ma dangi ko? Wato sai ku yi fansar su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajum, alhali hidda su wanda kun kai abin da an ka haramta muku ne. Wal jumlatu bainahuma itiradun, ay kama hurrima tilka fida tarkil hida, kamar yadda an ka haramta barin fansa, haka nan kuma an ka haramta fitar da su daga gidajensu. Wa kana Quraiza min al-yahud, wato Bani Quraiza kabila ce cikin Yahud. Khalaful Aws, sun yi abota da Aus daga cikin Larabawa. Wan Nadir min al-yahud, sannan kuma wannan kabila Nadir cikin Yahudawa ne, sun kai abota da Khazrajawa su ko daga cikin Larabawa. To kamar Larabawa suka kaskashi biyu, kamar yadda Yahud suka kaskashi biyu. Juz'in Yahud ya haɗu da Larabawa, kamar yadda juz'in wani Yahud kuma ya haɗu da wasu Larabawa. Sai waɗancan su taru da Laraba da Yahud su yaƙi Larabawa da Yahud. Kun fahimta ko? To Fa kana kullu fariqin yuqatilu khulafa, kowane yana yaki da abukan yaƙin sa, wa yukharibu diyarahum, ya rushe gidajen su, wa yukhrijum, su hidda su da gidaje. Fa idza usiru, in ka kama su, faddahum, sai su fansasu. Wa kanu idza su'ilu, sai a tambaye su, wato in an tambaye su, lima taqatulunahum wa tafaduna, dan me za ku yaƙe sannan kuma ku to kuna fansar su? Qalu umirna bil fada'i, sai ai an umarce mu da yin fansa. Wa yuqalu lahum fa lima taqatuluna, to dan me kuke yaƙin su? Fa yaquluna haya'an an yasdilla khulafa'una, shi ma kashin nan an hana mu, amma muna jin kunyar kada abokan yaƙin mu, kada abokan amanan mu wato su walakan.
أولئك الذين اشتروا الآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
To ulaika alladhina taraw lahata dunya, waɗanda ke imani da sashen littafi su bar sashe, su ne suka sai rayuwa ta duniya suka ba da lahira, wato kenan sun fifitar da duniya kan lahira. Fala yukhaffafu anhum al'azab, za a sauƙaƙa musu azaba ba duniya da lahira, wala hum yunsarun, sannan kuma ba a iya taimakon su, ba a hana su daga azaban nan. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
To al'adar Yahudu dai, wato miyagun malamai, in a yi musu wa'azi in mai gaskiya. Don haka an kace wala qad atayna Musa alkitaba, lalle mun ba Musa littafi Taurat wanda mun kace ku yi aiki da shi. Wa qaffayna min ba'di rusul, mun ka bi bayan Musa da manzanni wani bayan wani. Ay atba'nahum rusulan fi athari rusulin, fi athari rasulan fi athari rasulin, mun bi da wato bayan Musa mun ka bi da manzanni da manzanni wanda yake wani bayan wani. Ga sunan Yusha'u da Shamwil da Shamun, Dawud da Sulaiman, rasulan fi athari rasulin, wani manzo bayan wani manzo. Wa hum Yusha'u wa Shamwil wa Shamun wa Dawud wa Sulaiman wa Sha'aya wa Armiya wa Uzair wa Kazil wa Ilyas wa Yasa wa Yunus wa Zakariya wa Yahya. Waɗannan duka annabawa ne manzanni waɗannan sun ka taho bayan Musa wa gairuhum da wani su alaihi salam. Kuma Isa ibn Maryam, sannan Isa kuma ya taho duk dai bayan shi alaihi salam. Wa muddatu ma baina Musa wa Isa, abin da tsakanin Musa da Isa 1900 sana, shekara 1900 wa 25 da shekara 25. Zakarahu Sayyidi fi tafsir, Sayyidi ya faɗi wannan magana cikin littafin sa tafsiri wanda yake ce ma tafsir sahabiha sahabira. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, sannan mun ka ba Isa dan Maryam hujjoji mu'jiza kamar rayar da matattu, wa Ibrahim kamar da warkar da wanda an haifa abin nan maka wala abrasu, ko kuma abin nan wanda yake mai abin nan mai ciwon kuturta ta abin nan jiki yayi jawur. Wa ayyanahu bi ruhil qudus, mun ka ƙarfafa Musa da ruhin tsarki shine Jibril, inda duk yake tafiya yana tare da shi. Yasiru ma'ahu haythu ma sara, yana tafiya tare da shi inda duk yake. Falam tastaqimu, duk waɗannan annabawa da mun ka aiko ba ku daidaitu ba da wa'azin da sun kai da littafan da an ka ba su zuwa gare ku, duk kun ki. Kuma ba ma kun ki ɗaya ba, wato kun kashe wasu, kun ƙaryata wasu. Afa kullama ja'akum rasulun, shin ko da yaushe wani manzo ya zo muku, rasulun ne ba rasulan ba, afa kullama ja'akum rasulun, shin ko da yaushe wani manzo ya zo muku, Bima la tahawa anfusukum, da abin da ranku ba ya so na gaskiya, istakbartum, sai ku tsaurin kai, ai takabbartum an ittiba'i, sai ku girman kai ga bin sa. Fariqan kazzabtum, wasu kun ka ƙaryata su kamar da kun ƙaryata Isa, wa fariqan taqatulun, wasu kuma kuna ta kashewa. Ay al mudari li hikayatil hal, don a nuna kenan kashin bai bari ba, duk wanda ya so ya ce musu ayi abi gaskiya ayi ta kashewa. Kun fahimta ko? Ka Zakariya, kamar ya qataltum Zakariya, kun kashe Zakariya, kun kashe Yahaya. Fastakbartum, kun kai girman kai, kullama ja'akum rasulun, ko da yake ma wani manzo ya zo muku, ko sai ku girman kai ga abin da yake, ko ku kashe shi ko kuma ku ƙaryata shi. Wa tawsidul hamzati bayna al-ma'tuf wal ma'tuf alayhi li ajli tawbihihim ala ta'qibihim, ala ta'qibihim an-ni'am allati uddidat alaihim bi istikbarihim al-mazkur. Wato kenan sun abin nan, sun ba su gode ma ni'imomin da an kai musu ba kenan. Ko wace ni'ima an kai musu sai su taho bayan ta da kayan. Bima la tahawa anfusukum mustakbartum, ai wato istakbartum sai a rufe, akwai bracket. To ai takabbartu an ittiba'i waje, kun gane? To wa qalu ko?
قالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu, sai dai yahudu sun kace qulubuna gulfun, wato zukatanmu rufe suke, wato an rufe su ba mujin magana ku, ba su ba mujin magana abin annabawa ko masu wa'azi. Balla nakumullahu, a'a, wato ba rufe suke ba, sai dai Allah ya la'ane su, domin duk wanda an kawa wa'azi wato don ya karɓi gaskiya ya aiki da ita ya samu rahama ya ki karɓa, to Allah ya la'ane shi, ya nisanta da shi daga rahamarsa. Wa khadalahum an qabul, kuma ya ki taimakon su da karɓar gaskiya, bi kufrihim, saboda kafircin su. Walaysa adamu qabulihim li khalalin fi qulubihim, ba don wai akwai wani cuta cikin zukatansu ba, a'a, don dai kafircin da a ciki, don haka wato Allah ya la'ane su. Fa qalilan ma yu'minun, wato kaɗan suke yin imani. Ai ma za'idatu li takidil qilla, ai imanuhum qalilun jiddan, imanin su kaɗan ne ƙwarai, ko kuma masu imani daga cikin su kaɗan ne ƙwarai. To Allah tsare mu. Domin duk lokacin da an kawo mutum wa'azi da gaskiya, ya san gaskiya ce yaki, to abin nan Allah na hana masa imani. Allah tsare mu. Ci gaba.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
To walamma ja'ahum kitabun min indillah, gashi Musa ya zo musu da littafi, sannan kuma annabawa sun bi baya, sannan Isa ya taho da littafi kuma ya taho da mu'jizoji, duk sun kaki ko. To sannan bayan haka nan suka ce ma ba su ko saurare, zukatan su rahe ne, alhali Allah la'ane su. To yanzu kuma ga wani littafi ya zo musu, wannan ma ja'ahum kitabun, lokacin da kuma wani littafi wanda ba Taurata ba ya zo musu, shine Qur'ani, min indillahi, wannan littafi kuma daga Allah, musaddiqul lima ma'ahum, kuma wanda yake bai saba ma abin da a cikin littafin su ba, ya gaskata abin da a cikin Taurat. Wa kanu min qabli yastafihuna 'ala alladhina kafaru, kuma gabanin zakuwar Qur'anin ko gabanin zakuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama sun san suna addu'a Allah ya taimake su da shi. Suna cewa Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uth akhir zaman. In wato Laraba sun kai yaƙin sai Allah ka taimake mu da annabi wanda an kai alkawali da zakuwar kira ɗan ƙarshen tashin kiyama, in mun taho mu yaƙe su da shi. Falamma ja'ahum, lokacin da ma arafu, lokacin da abin da sun ka sani ya zo musu na gaskiya, ko kuma annabin nan da sun ka sani wanda suke alfanu da shi ya zo musu, kafaru bi, sai sun kafirta, sun kace ba shi ba ne. Hasadan, don hasada, wa khawfan ala ri'asa, don kuma tsoron shugabanci kai ya kubce musu, suna ganin in kamar sun bi shi sun rasa shugabanci.
Wa jawabu lamma al'ula dalla alaihi jawabu thaniya kama bayyana, wato kenan kafaru bihi. Wa la'anatullahi alal kafirin, la'ana Allah ta tabbata akan kafirai. Bai ce la'ana Allah tabbata akan su ba, domin ya nuna duk mai aiki irin aikin su Allah ya la'ane shi. Ya san gaskiya ya kibinta, Allah ya la'ane shi. Allah tsare mu. To ci gaba.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
To bisa mai sarabi an fa tir da abin da suka sai rayukan su da shi, wato kenan suka sayar da rayukan su da shi, domin wato in gaskiya don neman shugabanci kamar mutum ya sayar da ransa ne ga halaka. An ya kafar, wato shine sun kafirta bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar. Kafirta nan da abin da Allah ya saukar shine kenan sun ka ɗauki kafirci sun ka bar rayukansu. Bagayan, don zalunci, don hasada. An yunazzillahu min fadli ila man sha'a. Ni a hasada wai kada Allah ya saukar da falalashi ga wanda yake so, kamar su an riƙe da hannun Allah sai yadda suke so yake yi. Wai kada Allah ya saukar da abin da yake so ga wanda yake so, sai dai ga wanda suke so min ibadi, daga cikin bayinsa. Wa ba'u bi ghadabin adagar, saboda haka wato suka komo da fushi na Allah saboda kafircin su da abin da Allah ya saukar. Ala gadab, bisa ga wani fushi wanda sun ka cancanta min qablu, gabanin haka nan, bisa bi Taura, domin sun tozartar da Taura kuma sun kafirta da Isa. Saboda haka fushi akan fushi, fushi na yanzu da fushi tsoho. Walil kafirina azabun muhin, sannan kuma azaba mai walakantarwa ta tabbata ga kafirai masu yin haka nan, masu kin gaskiya.
إذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
To wai da ke lahum, kuma an kace musu aminu bima anzalallahu, ku yi imani da abin da Allah ya saukar na Qur'ani. Wannan wato Qur'ani da wannan sa kenan, hadisi da maganar Annabi. Qalu nu'minu bima unzila alaina, su ce a'a, mu muna imani da abin da aka saukar muna, wato Taurata an ka saukar muna, mun tsaya nan gare ta. Wala nu'minu bima unzila ala ghayrina, ba za mu yi imani da abin da aka saukar mu wani mu ba min Qur'ani. Wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafirta da duk abin da ba wanda an ka saukar musu ba ga cewar su, ai bima tuwa Taurat, duk abin da ba Taurat ba wato ba su yarda da shi ba. Aw bima unzila ba'da, ko duk abin da an ka saukar bayan ta min alqur'ani, na Qur'ani da waninsa. Wa jumlatu yakfuruna halun, wato in an ce ku yi imani da abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a, mun yarda da abin da an ka saukar muna, alhali suna kafirta da duk abin da ba shi ba. To wa huwa musaddiqun lima, alhali shi littafin, wa huwa alhaq, alhali shi abin da an kace su yi imani shine gaskiya wanda yake, domin Taurata an riga an cancanza ta, shine gaskiya musaddiqan lima ko mai gaskatawa ga abin da aka tare da shi na Taurat. Kul, kace musu, ai ilzaman wa bayanin likubrin, to don ka lazimta musu abin da kafirtan su bi Taurat allati idda ul imani bi, domin kenan sun ce sun yarda da iman Taurat. To kace musu falima taqtuluna anbiya Allah, dan ne kuke kashe annabawan Allah min qablu, gabanin saukar Qur'ani? Su annabawan nan sun tawo da suna karantar da Taurat, kun ka kashe su. To in ya zan kun yarda da abin da an ka saukar muku, dan ne kuke kashe su? Wato ashe ba yarda ba. In kuntum mu'minin, kun zama masu imani da Taurat, dan me kuke kashewa masu karanta da Taurat? Wa qanna hitin fiya an qatlin, cikin Taurat an hana kashe su.
Wal khitabu lil mawjudin fi zamanin nabi, ana magana da ƴaƴansu ne yanzu, alhali ubanninsu sun aikata, domin wanda ya yarda da abin da ubansa ya mugu ya aikata, shi ma ya yarda da shi, ya zama mugu kenan. Kun fahimta ko? To ci gaba.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To wa aidan kuma ga wani dalili da ya nuna ba ku yarda da Taurata ba. Laqad ja'akum Musa bil bayyinati, Musa ya taho muku da hujjoji bayyananu da mu'jizoji, kamar abin nan sandashi da hannu wanda ke juya ya zan fari, ko kuma da an ka keke teku kun ka kun ka wuce. Sun mata khasumul ijla, amma duk da haka kuma kun ka bar abin da ya zo da shi, kun ka komo kuna bauta masa, kun ka riki ɗansa abin bautawa min ba'dihi, bayan tahiyar Musa zuwa ga miƙati. Wa antum zalim, alhali kuna masu zalunci, kun san ba haka ba ne. To kenan ina imani? Tun yana da rai kun ka karkace. To ci gaba.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
To ga wani dalili kuma na uku wanda ke nuna wa ba su yarda da Taurata ba. Wato shine ni idza akhadna mithaqan, ku ambata lokacin da mun ka riki alkawalin ku alal amal bima fi Taurat, mun ka ɗauki alkawalin ku ku yi aiki da abin da cikin Taurat. Wa qarrafana fawqakum dura, alhali mun bambara dutse mun saki akan garin ku, in ba ku yi aiki da Taurat ba zai fado muku. Wato ai aljabala hina sanatu min qabula, lokacin da kun ka ki karɓar Taurat, mun ka aza dutse akan ku don zai fado akan ku in kun ka ki. Wa qulna, mun ka ce muku, khuzu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙe abin da mun ka zo muku da ƙarfi, wato ku yi aiki da abin da a cikin Taurat sosai. Wasma'u, ku saurara, ku saurara, wato ku bi, wato ku saurara sauraren abin nan, sauraren karɓa. Qalu, da yaza abu ya zan tilas, suna tsoron faɗowar dutse a kansu, suka ce mun karɓa, samina mun ji, amma wa sai na mun ki. To ina ne wato abin nan rayuwar nan ta kware ke ko mugunya, duk da ya hisanta. Bal yatamanna husulaha wa tulaha faqad, yana gudun tsawon rayuwa da abin nan samuwarta da tsawonta kawai. Wa aharasa min alladhina ashraku, ma sun shi kafirai da ba su yarda da akwai lahira ba fadan rayuwa, domin su mushriku na kafirai na Larabawa ba su yarda akwai tashin kiyama ba, sun ɗauka in mutum ya mutu shikenan. To za ka iske Yahud waɗanda sun kai imani da akwai tashin kiyama sun yi su ma kwaɗan rayuwa, don sun san aikin da sun kai ba na ƙwarai ba ne. Wa ma yawaddu ahaduhum, ɗayan su Yahudawa yana gurin law yu'amru alf sana, da za a iya rayar da shi shekara 1000, wato ya zauna ya ta hutu abin nan cikin duniya. Wa ma huwa bi muzazin al'azabi an yu'ammar, kuma da an rayar da shi shekara 1000, wannan ba zai nisantar da shi daga azabar wuta ba, ko don za ta kare komai yawanta. Wallahu basirun bima ya'malun, Ubangiji mai gani ne ga abin da suke aikatawa, ko kuma Ubangiji mai gani ne ga abin da kuke aikata ku Yahudu, ko jazi kun ko jazi ne saka muka musu. Kun fahimta ko? To.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
To in kiyayya ta shiga cikin zuciya, hasada ta shiga cikin zuciya, to shikenan wato abin nan sai ka ɗauka har abin da ya kamata ka girmama ka ɓata shi.
To wa mimma yazidu ala qari iman al-yahud, akwai daga abin da ke karawar musulmi su ɗebe tsammani ga imanin Yahudawa, ma ya hamiluhum alaihi al-hasad, abin da hasada ke ɗaukar Yahudawa akan sa, wal hikd da kiyayya da annabi, min iftilaqi qisatin wahiya, wato su dora shiryawa abin nan laburra na ƙarya, liyasuddu biha suha an don su hana wawayen mutane wato daga imani da su bi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su yi ƙarairayi wato kisoshi na ƙarya don su hana imani. Wa min misli tilkal qisas, akwai daga irin waɗannan laburra. Wa qad arafu Jibril, sun san Jibril huwa malakul wahyi, shine mala'ikin wahayi wanda ke amso magana daga Allah zuwa ga annabawa, ko sun san wannan, bainallahi wa bainar rusulihi minan nasi. Wa Mika'il, kuma sun san Mika'il muwakkalun bil hasbi wal silmi, shine ke kawo ruwa kuma shine da tsatsai kuma shine ke kawo zama lafiya. Fa qalu, sai suka ce Jibrilu aduna, makiyan mu ne, ya ci bil azabi, shi ke zakuwa da azaba yanzu a kashe wasu. Wa yutli'u Muhammadan ala sirrina, kuma shine ke ɗauka asirin mu yana kai ma Muhammad yana gaya masa. Wa huwa sahibu azabin, saboda haka shi mai azaba ne, wa khafin, kuma shi ke in an rushe in an sa ƙasa ta haɗe wasu mutane shine, wa shidda, in an samu wata musiba ta samu wasu mutane shine, saboda haka makiyin mu ne. Saboda haka tun da shi ke kawo Muhammad wahayi ba za mu imani ba, ba mu so. Walau kana Mika'il yati Muhammadan la amanna bi, amma da Mika'il ne ke kawo masa wahayi, wanda yake shi ke kawo ruwa, shi ke kawo alheri, wannan da mun bi. Li'annahu yati bil khazb wa silm, domin shi ke kawo abin nan ruwa kuma shi ke kawo zama lafiya. Kun fahimta ko? At-takabbur an al-haqi, wato girman kai ga kin gaskiya, wato ga gaskiya, yasta da ikhtilaq al-ma'adir, yana kiran mutum ya ta kawo wasu dalilai ko da na ƙarya ne. Wa yu'addi ila tsani, kuma zai kai ga suka fi man la yajuzu at-tsani, ga wanda yake bai kamata a soke shi ba. Fal yahudu ta'anu fi Jibril, abin yahudu sun yi suka ga Jibril, li'annahu nazzala al-wahya ala Muhammad, domin shi ya saukar da wahayi ga annabi, li'annahu rasul azab, sun kai mai suka cewa ya manzon azaba ne. Yuriduna adam ittiba'i nabi, suna nihin wai ba shi suke son su soka ba, wato suna son kada su bi annabi sallallahu alaihi wasallama, li'anna wahyahu yati bi wasu Jibril, domin wai wahayinsa da wasu da Jibril yake zakwa mai zakwa da azaba, tunda shi ke kawo masa to ba mu son abin da ya kawo gare shi. To qala Allah ta'ala, sai Allah yake
takabbur huwa takabbur.
Kullahum, wato kace musu, man kana aduwwa li Jibril, duk wanda ya zama ki ga Jibril to ya mutu don hushi. Fa innahu nazzalahu ala qalbika, shi Jibril da shi ya sassaukar da shi ga zuciyarka bi iznillahi, da umarnin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma shi littafin da ya saukar mai gaskatawa musaddiqan lima bayna yadayhi, wato mai gaskatawa ga abin da aka gaba gare shi, shi littafin qablahu min al-kutubi allati nazzalaha, waɗanda ya saukar shi ma Jibril zuwa ga waɗannan annabawa. Wa huwa ko ala rusuli nazzalaha huwa, wanda yake Jibril ya saukar da su ga manzanni dan qablaka, gabaninka. Saboda haka wa hudan, kuma waɗannan littafai shirya ne daga bata, wa bushara, kuma bushara ne, ko kuma littafin da anka kawo ma shirya ne, bushara ne lil mu'minina, ga mu'minai, wa azaban, kuma shi zan azaba, wa shiddatan al kafirin, bisa kafirai. Wa man ada man amala amalan bi iznillah, duk wanda ya kiyaya da wanda yayi wani aiki don Allah, yayi aiki don Allah, to duk wanda ya kiyayya da shi, fa huwa fil haqiqati aduwwullahi, wato ya zama kiyan Allah kenan. Kun to ci gaba.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
To ya ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zama ki ga Allah, wa mala'ikati, kuma yayi kiyayya da mala'ikunsa, wa rusulihi, yayi kiyayya da manzanninsa, wa Jibril wa Mikala, kuma yayi kiyayya da Jibril, kuma yayi kiyayya da Mika'il. Kun fahimta ko? Adafin al mala'ika, wato ya zan adaful khas al ami, domin Jibril da Mika'il mala'iku ne, kamar a ce ka Wanda ya kiyayya da mutane, ya kiyayya da wani da wani, ko duk cikin mutane ne. Fa inna Allah aduwwul lil kafirin, to Allah maƙiyi ne ga kafirai duka, wato kenan duk wanda bai son na Allah, to Allah maƙiyansa ne. Auqa zahir mawqi'ar damir, ya ambaci wato ismi zahiri aduwwul lil kafirin, wato maimakon ya ce an fa inna Allah aduwwuhum, bayanan li halin, don ya bayyana halin su kenan kafirci ne. Wal muradu bi mu'adati Allah ta'ala mukhalafati amrihi inadan, abin da ake nufi da kiyayya da Allah saba ma umarnin sa bisa ga tsaurin kai, mutun ya sani wannan umarnin Allah ne ya ki, to ya zama kin Allah. Wal khuruj an ta'atihi mukabara, mutun ya fita daga ta'a Allah, Allah ya ce ayi kaza ka ce a'a, to wannan shine mukabara, wato kamar abin da ka fito kai fada da Allah kenan. Wa mu'adatu man qama bi amrihi mu'adatu li jami'i salihin, sannan kiyayya da wanda ya tsayi da al'amarin Ubangiji, to kiyayya ne ga duk salihai ni ibadi daga bayan duk bayan Allah waɗanda sun ka tsayi da aikin Allah, to in ka yi kiyayya da guda wanda ya tsayi da al'amarin Allah, kamar duk ka kiyayya da su. Kun gane ko? Saboda haka mai cewa wani bai son waliyai alhali yana aikin ƙwarai, to su ne ba su son waliyai kenan gaba ɗaya. Wa mimma yakhtalifuna min al-akazib lidhalika, wato akwai daga abubuwan da suke kakawa na ƙarairayi don haka nan, zamuhum anna Muhammadu ma unzila alaihi ayatun narihu, wato abin da suke cewa ai Muhammad yana cewa annabi ne, amma ba mu san wata aya wadda an ka saukar mai ba, babu wata mu'jiza wadda an ka saukar mai wadda za mu ce annabi ne. Kun fahimta ko? Wato wanda yake abin narifuhu biha fa natabi'u, balle mu bi shi. Wa qala Allah ta'ala, sai Allah yake takadiban don ƙaryata su, wannan mimma yahtaliquna ya kamata ya zan sakin layi. Kun gane ko? Wala qaran
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
To cewa wato ba ga an ba annabi wata aya wadda yake za ta nuna shi annabi ba ne, balle su yi imani da shi, ba su gani ba. Allah ya karyata su ya ce wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, lalle mun saukar da ayoyi gare ka ya Muhammad, bayyinatin kuma waɗanda yake bayyanannu. Wa ma yakfur bi illal fasiqun, ba mai kafirta da waɗannan ayoyi sai fasikai. Wa allamu lil ahdi, wato kenan fasik sai fasikan nan da an ka sani. Kun wanda ay al fasiquna al ma'hudun, wato fasikai waɗanda an ka sani. Wa hum ahlul kitabi al muharrifuna li kitabihim, wanda yake suna karkatar da littafin su. Wa yadkhulu fi dhalika kullu fasiqin mithlun, duk mai fasiki irin su ya shiga. Kun fahimta ko? To ci gaba.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
To wa kana min adatul yahud qadima, wato daga cikin al'adar yahud, wato al'ada su wadda ta daɗe, nabdu hudin su yi alkawulla su jefar da alkawullan nan. Wa adamul imani bi rusul, da rashin imani da manzanni. Wa tarkil amal bima anzalallahu alaihim, da barin aiki da abin da Allah ya saukar musu cikin littafin su. Wata ba hawa sannan su bisan zuciyoyin su. Wa takhliqi qisasin, da hal da abin nan kaka karairayi, wato abin nan laburra na ƙarya wahiyati masu rauni, li ya'lidu biha hawa, da su tabbatar da son zuciyarsu. Wato in mutum ya kawo wata ƙarya sai ya kaka wata kissa wadda za ta taimake shi. Wa yasakhafu biha uqula wa yasakhafu biha uqula fa'in, da wannan su sassauta hankalin mabiyan su wawaye. Fa qala ta'ala bayanan lidhalika, Allah ya ce don yayi bayani ga irin wannan halaye nasu, watan biyan da hadil umma, kuma don harkar da wannan al'umma ala Allah ya kata dubin fi dalihim, kada musulmi su yi koyi da su. Don haka an ka faɗa mana irin halin yahud, su abin nan su bi son zuciyarsu, sannan bayan haka nan su yi ƙarairayi don su ƙarfafa wannan son zuciya. Gashi nan, aw kullama ahadu adan, ay akafaru bil ayati, sun kafirta da ayoyi allati unzila ala Muhammadin, wa zalika naqalu ahadin, wannan walwal alkawali ne ko? To shin wa kullama ahadu ahadin, ko da yaushe sun kai wani alkawali ga Allah, alal imani bin nabi, za su yi imani da annabi in kharaja, in ya fita, aw annabi ko annabi, Allah yu'awinu alaihi almushrikin, ba za su taimaki kafirai don masu yaƙin sa ba.
Nabadahu fariqun minhum, sai wasu jama'a daga cikin su yadda alkawalin nan bi naqalihi da walwale shi. Haka ne wato al'adar su, ko da sun kai alkawali za su walwale. Bal aktharun la yu'minu, a mahiyan su ma ba su imani, wato ba su yi imani ga ɗauko alkawalin ba balle su walwale. Dama bai kullu ba, don wato alkawali bai kullu ba sai ka yi imani da shi. Kun fahimta ko? To ci gaba. Wala ma
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
To wala ma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da wani manzo mai daraja ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqun lima, mai gaskata ga abin da wato bai saba ma abin da an gare su ba na wajen imani. Nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi, wasu jama'a daga cikin waɗanda an ka ba littafi, wato an ka ba su Taura, sai suka yadda littafin Allah, wato domin yana rubuce cikin Taura na cewa in wannan manzo ya taho a bishi, da manzon ya taho sai kai sun kai jiwa da littafin Allah, wato littafin su. Kun fahimta ko? Wara zuhurin, baya gaban su, ai lam ya'malu bima fi abu sai aiki da abin da cikin Taurata min al-imani bir rusul, da na imani da manzanni, wa gairihi, da waninsa. Ka annahum la ya'lamun, kamar ba su san abin da a cikin Taurata ba, ko ba san abin da a cikin ta ba, min annahu nabiyyun haqqan, na cewa shi annabi ne na gaskiya, aw annaha kitabullah, ko ita Taurata littafin Allah, kamar ba littafin Allah ce wanda an gano su ba. Wato kamar mutum Qur'ani ya ce kaza ya yi ya ce a'a ba zan yi ba, wato kenan kamar bai ɗauka littafin Allah ba ne. Kun gane ko? To ci gaba. Wattaba'u.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To wannan bari abin nan, bari in muku magana zalla Hausa har mu gane sannan mu karanta, domin yana da wuyar ganewa. Wato Yahud al'ada su su bar littafin Allah su komo ga tatsuniya ko wato kuma idan sun taho da tsibbun nan, wato sai su yi ƙoƙarin yi mai asali don mabiya masu karɓar tsibbun su yarda da shi. Kun fahimta ko? Shi ne abin sihiri, sihiri ba shine tsibbo ba, ka yi abin da wani bai san yadda ka yi ba. To wato sun kai kissa biyu don su tabbatar da wannan abu gaskiya ne, don mabiya su kama. Na farko sun ka ce asalin wannan tsibbu da muke yi, ai Suleiman Allah ya baki da shi ya yi amfani har ya mallaki mutane, saboda haka 'yan sarakuna da wane ne ku tawo mu tsibbu ku samu mulki.
Kun fahimta ko? Daga abin nan, daga Suleiman ya zo. Kun ga kenan in mutum ya ji haka sai ya yarda. Kissa ta biyu sun ka ce wannan sihiri kuma Allah ya saukar da shi ta hannun wasu mala'iku. Amma su mala'ikun nan yadda abin yake, yadda ya auku, wai zamanin Idris alaihi salam, wato yana aiki shi da aikinsa ya kama aikin mutanen duniya. Sai har mala'iku sun ka ɗora kishinsa, don me aka ba shi wannan aiki shi kaɗai? Shi kenan sai Allah ya ce, to ku zaɓo mala'iki biyu daga cikin ku waɗanda kun ka amince musu, in sa musu halaye da shawa da fushi irin na wannan mutum, sannan in sa su su yi aiki irin nashi, sannan abin nan ku gani abin da yasa nake bashi wannan lada. Shikenan suka zaɓo a mala'iki biyu, Harut guda guda Marut. Sai Allah ya sa musu shawa, ya sa musu fushi, sannan ya ce to ku sauka ƙasa ku zan yi hukunci tsakanin mutane, amma banda shan giya, banda kashin kai, sannan kuma ga addu'a da nake baku, in zan baku, in kun karanta da maraice sai ku komo cikin mala'iku ƴan uwanku, kada ku faɗe ta ga kowa. Kun fahimta ko? To shikenan sai aka zaɓo Harut da Marut, aka ba su, aka sa musu shawa, aka sa musu fushi, sannan aka ce ku tafi cikin mutane ku ɗore yin hukunci, amma banda shan giya, banda kashin kai, kuma banda faɗa ma kowa wannan addu'a, banda zina, shine na huɗu, banda zina. Shikenan sai suka tafi, suna tun suna yi daban-daban, sai wata tauraro, wata abin nan mace zo ana ce mata Zahara, wato sai ta fara zuwa ga wancan ya samu da ita. Ta ce ban yarda sai ka faɗa min wata addu'a da babana ya faɗa min. Sai ya fara faɗa, sai kuma ya ji tsoro sai ya bari. Ta koma ga na biyu, shi ma ya kamu, ta ce ba zan yarda da kai ba sai ka faɗa min wata addu'a da babana ya fara faɗa min. Ta faɗa, ya fara faɗa, sai ya abin nan. Da haka dai har ta iya addu'a daga bakin su. To suna nan kuma ta ki haɗuwa ana yarda da su, har suka haɗu su biyu gaba ɗaya. Suna son su yi lalata da ita, sai wannan ya ce muna tsoron Allah, ce ai Allah mai gafara ne kuma. Sai ta ce ba zan yarda da ku ba sai kun sha giya. Shi kenan sai suka sha giya. Bayan haka nan sai yarda sun kai lalata da ita. Ana cikin wannan hali sai ga mijinta ya zo, sai ka ce mu kashe shi don kai sai ya faɗa. Saboda haka kun ga sun yi laifuka huɗu. Sai sun ka tashi za su koma sun karanta addu'a, ita ma ta karanta ta bi su. Saboda haka ga ta baya gare su suna abin nan. Allah ya ce ina kun ka samu wannan. To kun wato kun ga kenan abin da yasa na ba wannan mutum darajar da kuke gani, amma yanzu ku kun saba, saboda haka wato zan yi muku azaba. Sai Allah sai suka ce ma abin nan suna neman, amma suka ne roki Allah ya ɗauke musu azaba, suka ce ya ce a'a sai kun yi kamun kafa da wannan mutum sannan zan gafarta muku. Suka dai suka yi kamun kafa ga Idris. Allah ya karɓi cetonsa. Sannan ya ce amma zan yi musu azaba ko dai ta duniya ko ta lahira, su zaɓi guda. Suka ce mun zaɓi ta duniya domin ita ce kana iya raba tsakanin miji da mata, kana iya kaza, kana iya kaza, kamar da ke mutane ba mai magana. To in an ce mutum haka nan galibi mai san duniya ba zai tsoron don an haramta ba, sai ya ce ina da yaso, shi kenan su karantar da shi. To wannan ilimi da muke amfani da shi saka ya zo daga Allah. Kun ga kenan an ƙarfafa sihiri. To a kissa ta farko Allah ya ƙaryata ta da abin da yake hankali zai ɗauka nan da nan. A kissa ta biyu ita kuma Allah ya ƙaryata ta, amma yana da wuyar fahimta. Zan yi muku abin da yasa za mu gane ƙarya ce. Na farko, Allah ya tsare mala'iku, la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'maru. Allah bai abin da yayi ya tsarkake mala'iku ba su saba masa, ba su ko tambaye ki ni za mu yi, sai abin da yake ku yi shi za ku yi. Kun fahimta ko? To yau gashi an ce sun yi zunubi, an warware magana Allah kenan. Bayan haka nan kuma Da sun kai hasada wancan mutum don ya samu daraja, ba saba ma Allah ba ne?
Saba ma Allah.
Kun ga kenan an jingina azab, an jingina sako ga waɗanda an ka tsare mala'iku. A kuma abin wannan ya nuna kenan wajen imani wannan kisa ƙarya ce. Na biyu, wajen tarihi ƙarya ce. Domin wannan kisa an ce zamanin Idris aka yi. Idris kaka ne na wajen bakwai ga Nuhu ibn Lamik ibn Mutawashshira ibn Akhanu, wato sai bayan an daɗe sannan za a kai ga Nuhu, sannan za a kai ga Idris. Zamanin Nuhu an kai tufana, an halaka mutane. Bayan sa sannan abin da an ka jaye tufana, ƴaƴan su sun kai yawa, sun kai yaɗu cikin duniya, har aka yi Babil, an ka samu daula ta Babil, an kai babban garin Babil cikin Iraq. Sannan mutane sun zo, wato saukar da su an kissa tun zamanin Shehu, amma ba saukar da ita ba sai zamanin Turawa. Kun gane ko? Kun ga kenan tarihi ya ƙaryata wannan kissa. Kun hanga ko? To wannan shine ashe kenan duk yadda mutum ya shirya, in dai ƙarya ce ya shirya, wato nan da nan za ta bayyana. To mu karanta nassin Qur'ani mu gani. Wato sun ka yadda littafin Allah baya gaban sa, wa tabu ma tatlu shayan, sun ka bi abin da muyagun malamai ke karantawa ala mulki Sulaiman, na mulkin Sulaiman, min sihir, na sun ya samu mulkin nan da sihiri, wa annahu unzila alaihi sihir, wato an saukan mai sihiri, wa bihi malakan nas wal jinna, da wannan sihiri ya mallaki mutane da aljannu. Wa yastakhifuna bidhalika, fa su sassauta hankalin su rudi wawaye da wannan, wa yattabi'una, su wawaye su bi su, fi tarkil amal bi tawrat, gaban barin aiki da Taurat, wata bai hawayin da bin son zuciyarsu, wato bar aiki da littafi a komo ana bin tubbu. Fakadzaba Allah nisbata sihiri ila Sulaiman, Allah ya ƙaryatar da jingina wannan sihiri zuwa ga Sulaiman. Wa bayyana hukumar istimal sihiri, sannan ya bayyana da yin aiki da sihiri kafirci ne. Fa qala wa ma kafara Sulaiman, wato Sulaiman bai kafirci ba kenan, bai aiki da sihiri ba, li'annahu kufrun, domin aiki da sihiri kafirci ne. Walakin shayatin kafaru, amma muyagun malaman su sune sun ka kafirta, sune sun ka kako shi kenan. Ay akhbarul yahud, malaman yahud, hum alladhina kafaru bil iftira'i ala allahi al kadhib, sun kafirta da ƙarya ga su jingina ga Allah, wa nisbatuhu li Sulaiman, sannan kuma su jingina shi ga Sulaiman, wato sun wa biyu ƙarya, sun wa Allah ƙarya, sun wa Sulaiman ƙarya. Wa huwa bari'un minhu, alhali shi Sulaiman ya barranta daga wannan. Kun fahimta ko? Yu'allimuna an-nasa, kuma suna karantar da mutane sihiri. Yu'allimuna an-nasa sihiri, suna karantar da mutane sihiri. Ayyun sibunahu aidan ila malakain, suna jingina wannan sihiri zuwa ga mala'iku biyu ga wani gari da ake ce Babil. Wasammuhuma Harut wa Marut, sun kai musu suna Harut da Marut, alhali koyin su ba yi ba. Fakazzabahum Allah, Allah ya ƙaryata su bi qawlihi wa ma unzila al malakan, shi sihirin nan ba saukar da shi ga wasu mala'iku biyu ba, wanda waɗanda Babila, wato shi Babila wani gari ne cikin Iraq. Kun fahimta ko? Sawadul Iraq inda kenan ana iya shuka, ba inda Sahara ba. Wato sun kai musu suna Harut da Marut, badalu adafi min malakaini. Wa ma yu'allimani min ahadin, su waɗantar da kowa, wai ba su karantar da kowa hata ya kula, sai sun ce inna ma nahnu, ai ila an ya kula lahu nasu, sai sun yi mai nasiha su ce inna ma nahnu fitnatu, wai mu hitina ne, wato mu hitina ɗaya ne, baliyatu min Allah, musiba ce daga Allah da nasu ga mutane, liyamtani hinahum, dan ya jarrabe su bi ta'alimihi, ga koyonsa. Wa man ta'allamahu kafar, duk wanda ya koye shi ya kafirta. Wa man tarakahu fa huwa mu'min, wanda ya bari ya zama mu'mini. Wato shi nasihar da wai mala'iku ke yi kamin su faɗa. Fala takfur, kai mai nema yanzu kada ka kafirta. Wa in aba illa ta'allum allamahu, in ya ce a ina dai so, shi kenan su karantar da shi. Kun fahimta ko? Wa ya ta'allama minhu ma, sai ya ta'allamuna minhu ma, su yahudu wai ko su mutane su tsora koyon ilimin sihiri da gare su. Minhu ma, wato su tsora koyo da gare su abin da yake ma yufariquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da suke yana suna raba tsakanin miji da mata. Bi an yubjilu kullan ila al-akhar, shine in ana son a raba su an kai su kulle, miji ya ki mata, mata ta ki miji, shi kenan rabuwa ta zo.
Wa ma hum bidarina bihi min ahad. Wato wannan sihiri ma da suke ƙoƙarin ƙarfafa shi kuma suna aza mutane a kai suna aiki da shi, to bai fa cutar da kowa. Wa ma hum bidarina bihi min ahad, ba su cutar da kowa da shi illa bi idnillah, sai da yarda Allah. Saboda kada ka yarda da su kulle, ko ka yarda da su kulle bai cutar da kai, sai kun ga wani abu ya same ka Allah ya kawo shi. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, su yahud ko kuma mutane masu koyo gare su suna koyon abin da ke cutar da su lahira. In sarafahum an ta'allumi dini, domin koyon sihiri sai ya hana mutum koyon addini, ashe ya cuce shi ga lahira. Wala yanfa'u, kuma cikin duniya ma bai amfanin sa. Wala yanfa'uhum fi dunya, bai amfanin cikin duniya, illa yastati'una an yaduru bihi, an domin ba su iya cutar kowa da shi sai da yadda Allah ko illa bi iznillah. Wa qad qala an ta'ala, Allah ya ce wala yaduru sahiru haythu ata, mai sihiri bai cikin nasara inda duk ya zo. To ashe kenan duk da kai ƙawata shi kace ga asalin sa ba zai amfani ba. Wala qad alimu, alhali su yahudu waɗanda na kawo sihirin nan suna ƙoƙarin su tabbatar da shi sun sani. Laman ishtara, duk wanda ya sai shi, wato yayi amfani da shi, wasu lahu bi kitabillahi, ya yi amfani da shi ya bar littafin Allah, ma lahu fil akhirati min halak, bai da rabo a lahira. Kun fahimta ko? Wato bai da aljanna kenan, bai laysa lahu nasibun fil janna. Wala bi sama sharu bi anhu, kuma tir da abin da sun ka sayar da rayukan su da shi na wannan aikin sihiri, domin duk wanda ya bi abin kafirci kamar ya sayar da ransa. Ai hadda sun rabon ransa min al-akhiratin lahira, an ta'allamu, da sun nemi ilimin sihirin nan, haifu awjaba lahu nar, lokacin da ya wajabta musu wuta. Walam yantafi bihi fi dunya, kuma cikin duniya ba su yi wani amfani da shi ba, illa kawai dan abin da ake kai musu don su yi cibu da shi. Law kanu ya'lamu, da sun zan sun sani, da sun san aqiba shi, da sun san abin da za su koma zuwa gare shi na azaba, ma ta'allamu, da ba su nemi ilimin sa ba. Kun fahimta ko? Thumma Aqaba ala ma taqaddama. Kun gane yadda kissa take da yadda an karyata ta. To ga taqibi nan, walau annahu
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Walau annahum amanu, da su yahudu sun yi imani da annabi koko da Qur'ani, wata sun ka ji sun ka kare kansu daga azabar Allah da barin zunubi kuma da imani da annabi, sun ka bar sihiri kuma wasaddin nasu anil huda, da hana mutane daga shirya wanda la bata. Wato kenan da sun yi haka nan la usibu, da an ba su lada. Ina mun kawanci wannan dalla alaihi la masubatu min indillahi, samun lada daga wajen Ubangiji khairun yafi mimma sharau bihi anfusahum, ga abin da sun sayar da rayukansu da shi. Law kanu ya'lamun, da sun sani annahu khairun, da sun san shine alkhairi, da ma atharuhu alaihi, da ba su zaɓe shi akan wani abu ba. Kun fahimta ko? To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
To kuma ga wani abu, wa kana yahud yuharrifuna ma'anil kalam, Yahuda suna juyar da ma'anonin magana min almu'minin yasa zuƙudin don su izgili da su. Wato in mutum yayi wata magana sai su juyar da shi don su dora mai da magana ta walakanci. Kama kanu yuharifuna al-kalam li dillu sufaham, kamar yadda suke karkatar da magana don su tsadda mutanen su. Haka nan in musulmi sun yi magana kuma sai su karkatar da ma'anar maganar. Fa nabaha Allahu al-mu'minina ala zalika, Allah ya falkar da mu'minai akan haka, wani hahum anhu, ya hana su. Wato kada ka yi magana ta addini sai abin da yake yana da ma'ana wanda ba ta karkatuwa. Wa umiru bima huwa wadihu dila, an ka umarci mu'minai su yi aiki da abin da yake ma'anar shi bayyanan nace. Wala yaqbalu tadlis, bai karɓa a sa wani cuta ciki. Fa qala, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan imani, la taqulu ra'ina, kada ku yi amfani da wannan kalma ra'ina. Wato wannan kalma ra'ina asali min al-mura'at, wato abin nan tsarewa. Wa kanu yaquluna lahu zalika, wato suna ce ma annabi ra'ina, wato wannan magana ce idza alqa alaihim ta ko ya jefa musu wani abu min al-ilmi.
In an ka karantar da su, annabi ya karantar da su, sai su dora cewa ra'ina ya rasulullah, wato kada ka ta mu kenan har mu haddace wannan. Ai raqibna wanta dirna, wato kada ka ta muna, wa ta'anna bina, wato kai sannu sannu hatta na fama kalam kan mu ga mu magana ka wana fa mu haddace shi. Wa huwa bi lagatil yahud sabbu min ru'una, amma ra'ina ga duga Yahudawa daga ru'una, wato abin nan rubewa. Wahiya bi lagatil yahud sabbun min ru'una, fasaru bi zalika khutubu, fasaru bi zalika, sai sun ka duk yadda maganar musulmi da ke cewa ra'ina, suna cewa oho, suna ce ma annabi su rubace.
Fasuru.
Fasuru bi zalika, wato an ka sun kai farin ciki. Wa khutubu bi annabi sallallahu alaihi wa khadabu bi annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka in za su yi magana da annabi sai su yi magana su ra'ina, domin kai haka ake cewa. Fana hal mu'minun anha, sai Allah ya hana mu'minai kada su yi amfani da wannan kalma. Kun ga wannan kalma ta daidai da askar wanda an ka tusa cikin wai an ka ce salati ne cikin jauhara. Wa qulun zurna, in za ku yi magana, ku yi magana bayyananna, ku ce diba mu, wato saurara muna, amhilna hatta na fa. Kada ku yi amfani da kalma wadda ke ɗaukar zagi ko yabo. Wasma'u, ku saurara ya ku musulmi, ai ku saurari ma tumaru nabi, abinda ake umarnin ku da shi, sama kabulin saurare na karɓa. Walil kafirina azabun alim, amma azaba mai tsanani ta tabbata ga kafirai waɗanda yake suna juyar da magana don ɓanna.